Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Birnin Sarauniya, littafin Nazir Adamu Salihi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Fatan za a yi ma subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa saboda a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko ma wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. 'Yan sanda biyu suka kafa hancin bindigarsu a gadon bayana, yayin da wasu uku ke ƙoƙarin tura ni cikin shiga ba biya. A lokacin ne to na hango ta. Tana tsaye dab da motar daga can nesa, nisan da ke tsakaninmu zai kai taku 50 na gajeren mutum. Babu alamar baƙin ciki a fuskarta, tana sanye da doguwar riga ruwan hoda, takalminta baƙi ne ko bashu mai ɗauke da ado na sarƙa ruwan gwal. Bata ko damu da ta lulluɓe gashin kanta ba, maimakon hakan sai ta haɗa gashin kan nata a baya ta ɗaure shi da riban launin fari wanda aka yi wa shamfure. Muka yi ido huɗu da ita wani sannan wani faffaɗan murmushin nasara ya bayyana a kyawawan leɓɓan bakinta. Burinta ya cika, ta yi min kallon kaje can ka ƙarata, sannan ta juya ta nufi motar ta. Baƙin tabaran da ke idonta bai hana ni gane ta ba, Hindu El Mahdi ce. Wannan shi ne ganina na ƙarshe da na yi mata, ban kuma sake ganin ta ba sai bayan shekaru 3. 'Yan sandan suka ingiza ni cikin motar kamar wani buhu, sannan suka garƙame ƙofar. Mu uku ne a cikin motar. Mutum biyu ɗin da na tarar duk sun ji jiki, tsammani na sun daɗe a gidan tuhuma kafin a yi niyyar kai su ga shari'a. Ɗayan yaro ne kamar ni, amma na biyun ya ɗan tsere mana da 'yan shekaru kamar 5. Mutanen biyu suka ɗago kai suka dube ni suna muzurai. Ɗayan, wanda nake tsammanin kusan shekarunmu ɗaya, fari ne dogo siriri mai dogon hanci. Dogon hancin nasa har zuwa bakinsa, babu wani abin aibu a tattare da su, amma idan ka dubi idonsa a nan ne za ka iya cankar ɗabi'unsa. Idanunsa sun fi kama da na maciji fiye da na mutum. Mutum na biyu ba wani abun ku gani ba ne, irin dai mutanen da ka saba gani yau da kullum kan titunan birnin Sarauniya suna yawo ne. Babu sabon al'amari ko siffa a tattare da shi in ka ɗauki ƙaton cikinsa mai kamar salka. Na yi mamakin ganin cikin nasa bai sace ba duk kuwa da irin azabar da nake tsammanin ana gana musu. "Kai sa'a," dogon ya ce da ni yana ƙyaƙƙyafta idanu, "sa'ar ka ɗaya ita ce za a yanke maka hukuncin naka da gaggawa ba tare da an ajiye ka lokaci mai tsawo a gidan tuhuma ba." Na dube shi cikin fushi sannan na ce, "Menene abin sa'a ga wanda ke fuskantar hukuncin kisa? Ba kai kaɗai ke fuskantar hukuncin kisa ba, aƙalla dai baka ci dukan tsiya ba," ya ce da ni. Na yi shiru ina mai mamakin abin da suka yi har suka sami kansu a irin wannan mummunan matsayi irin nawa. A daidai lokacin ne muka ji motar ta fara tafiya, bakin ciki ya sake lulluɓe ni, kowannenmu na tare da masaniyar cewa mutuwa muke fuskanta. Ga mamaki na sai na ji ni ko mutuwar ma bana tsoro, na rufe idona kamannin Salma suka bayyana ƙarara a zuciyata. A lokacin da ta dafa hannuna farkon haɗuwarmu da ita, ta ce min, "Ba za ka faɗa min sunan naka ba?" Na yi tsammanin sassanyen muryarta cikin zuciyata. Abin da ya biyo bayan shari'ar abin baƙin ciki da takaici ne gare ni da kuma duk mai ƙaunata. Abin ya zo min a bazata, ban kuma taɓa tunanin ba za mu yi nasara ba. Yaudarar da lauyan farko ya yi mini ita ta ba su damar cin nasara a kanmu. Ashe lauyan da ya fara ziyarta ta asibitin ba Salma ce ta aiko shi ba. Ban san yadda aka yi suka san cewa Salma za ta yi tunanin lauya ba, amma a tsammani na su El Mahdi ne duk suka haɗa baki da malaman asibiti don yi musu leƙen asiri. Mai yiwuwa ka yi tunanin zan baka labarin abin da ya faru a kotun, to ko kusa kada ka fara tunanin haka, domin ba zan iya ba, saboda faɗin abin da ya faru a kotun ba shi da amfani tunda ba mu yi nasara ba. Abubuwan da suka faru na baƙin ciki a ranar ba sa misaltuwa. Abin da ya faru ya riga ya faru, babu irin ƙoƙarin da lauyana bai yi ba a ranar don ganin ya cece ni, amma ina, mun makara. Domin su El Mahdi sun shirya wa komai, sun kuma zo da shaidu na ƙarya waɗanda suka rantse tsakanin ƙarya da gaskiya wai sun ga lokacin da na sari mai gadin da adda a wuya. An kuma kawo shaidun ne a matsayin masu hidima a gidan El Mahdi, kuma a cewar su wai lokacin da aka yi ihu ɓarawo su suka fara kawo agaji, kuma a kan idonsu na sari mai gadin. Lauyan ya yi ta ƙoƙarin kare ni. Ba zan taɓa mantawa da ranakun shari'ar ba, zama uku kotu ta yi, abin da ya faru kuma a ɗan tsakanin kwanaki ukun babu daɗin ji. Ina ji ina gani saboda ba na da gata a kan laifin da ba nawa ba aka yanke min hukunci. A ranar da aka yanke min hukuncin ƙarshe ne na ji abin da ban taɓa ji ba a rayuwata. Abin da ya faru a ranar shi ne nake tsammanin zan iya sanar da kai, ya kai mai karatu.
Bayan lauyana ya yi ta ɓaɓatu kamar ransa zai fita, amma hakan bai sa ya cimma nasarar komai ba. Nasara ɗaya kawai ya samu, ita ce a yi min afuwa, ba za a kashe ni ba, amma za a yi min ɗaurin rai da rai. Lokacin da mai shari'a ya zartar da hukuncin, sai duk kotun aka yi ajiyar zuciya, sannan hayaniya ta ɓarke. Salma wacce ke cikin 'yan kallo ta fashe da kuka wiwi kamar ƙaramar yarinya. Ta nufo ni da gudu za ta rungume ni, amma 'yan sanda suka mai da ita tana ta kururuwa. "Farusu, Farusu, na shiga uku Farusu, wallahi ni na janyo maka. Wayyo Allah Farusu, ni ma mutuwa zan yi, ban ga amfanin rayuwata ba." Amsa kuwar kuka da kalamanta suka daki dodon kunne na, abin babu daɗin ji, da ƙyar aka fitar da ita waje. Ana cikin hargitsin ne to na hango mahaifina shi da babata sun nufo inda 'yan sanda suka zagaye ni da bindigogi. Idanuwan babata duk sun kumbura saboda kuka, shekaru sun ƙaru a kan nata na da. Saboda tsananin ɓacin rai wasu 'yan sanda biyu suka yi musu jagora har zuwa inda nake. Mahaifiyata ta yi wuf ta ƙanƙame ni tana kuka. 'Yan sanda da ke zagaye da ni suka ɗan dare domin su baiwa mahaifina damar ƙarasowa kusa da ni. Idonsu a kaina ba sa ƙiftawa. A tunanina suna tsammanin zan iya gudu ne. "Ɗan nan," mahaifiyata ta ce da ni, tana kuka kamar ranta zai fita. Sunan kenan da ta saba kirana da shi. "Shi kenan kuma ɗan nan, mun rabu da kai, wayyo Allah, Allah ka saka maka. Allah ka saka masa, Allah ka yi sakayya." Kukan ya shaƙe mata maƙogwaro, ta kasa ƙarasa abin da take son faɗa. "Ku yafe ni," na ce da su cikin kuka. Kukan da suke ita da mahaifina sharaf-sharaf shi ya fi komai ɓata min rai fiye da komai, shi ne kuma ya karyar da ƙwarin zuciyata har na fara kuka. "Mun yafe maka Farusu," suka ce gaba ɗaya. Mahaifina ya matso kusa da ni ya dafa kaina, sannan ya matso kusa da bakinsa dab da kunnena cikin raɗa ya ce, "Farusu, kada ka damu, mun yafe maka. Abu na ƙarshe da nake son ka sani shi ne ka yarda da ƙaddara, haka Allah ya ƙaddara za ta faru a kanka. Ka ci kuma gaba da addu'a a duk inda suka kai ka, Allah yana taimakon wanda ya roƙe shi. Kada ka yanke ƙauna Farusu, na san ba za ka dawwama har iya rayuwarka a can ba, domin Allah zai kuɓutar da kai da yardarsa. Na san duk abin da ka yi da wanda ba ka yi ba, duk ka yi shi ne saboda tunanin irin halin da muke ciki na talauci da matsi." Zuciyarsa ta karye ya fara shashshekar kuka a kunnena, "Allah na tare da kai Farusu, sai wata rana." Wani ɗan sanda dogo ya ɗan taɓa mahaifina a baya sannan ya yi masa nuni da cewa ɗan lokacin da aka ba su don ganawa da ni ta ƙarshe ya wuce. Har aka yi waje da su, babata ba ta daina kuka ba, amma mahaifina ya ɗan saurara lokacin da ya zo fita sai ya juyo muka haɗa ido, 'yan sandan na tsaye suna kallon mu, babu wanda ya ce uffam. Mun yi kimanin daƙiƙu 12 babu wanda ya ce uffam, sannan ga mamakina sai na ga ya yi murmushi. Na san murmushin ƙarfin hali ne irin na namiji, amma haƙiƙa murmushin ya ƙara min ƙwarin gwiwa. Mintuna 5 da faruwar hakan sai suka iza ƙeyata zuwa inda motar take shiga ba biya, wacce ke tsaye baƙi ƙirin tana sheƙi a cikin hantsi. Suka tura ni ciki sannan suka nufi babban gidan yarin da ke birnin Sarauniya da ni. Motar tana tafiya ni kuma ina leƙen waje ta 'yan ƙofofin da aka bari domin iska ta sami gurin shiga. Kallon ƙarshe nake yi wa birnin, a tsammanina ni da sake dawowa nan sai dai ko a makara idan na mutu. To amma abubuwa ba su faru kamar yadda nake tsammani ba. Wasu yara na wasa a ƙofar gida suka ɗago mana hannu, duk da yake kuwa ba sa ganin wanda ke cikin motar. Na ɗan yi murmushi ƙarfin hali sannan na ce, "Allah ya shirye ku yara." Na lumshe idona ina sauraron shiga sabuwar rayuwar da bai kamata a ce ta zama tawa ba. Wani kakkauran hannu mai kama da bayan kada ya mari wuyana, na yi firgigit na buɗe idanuna. Tun kafin na gama murtsitsike idanuna na gane wanda ke dukan nawa. Wannan ba shi ne karo na farko ba, ba kuma karo na biyu ba, kai ba ma na 100 ko na 200 ba, wannan shi ne kusan karo na 1095 da kakkausan hannunsa ya mari wuyana shekara kamar kwana. Shekara kamar kwana, in dai har lissafin da nake daidai ne, to yau kusan shekaruna 3 kenan a gidan maza. A duk kuma iya kwanakin da na yi wannan kakkausan hannun shi ne ke tashi na barci. Kamar kullum sai na buɗe idanuna ina dubansa a hankali, ina duban mai tashin nawa. Ɗan siriri ne mai kamar langa-langa, sai dai kuma zuciyarsa irin ta manyan mutane ce, masifa da mugunta kuwa ko sauro ya rufa masa asiri. Dogo ne baƙi, ko da yake a yanzu ya rikiɗe ya koma launin shuɗi-shuɗi saboda tsabar wahala, mu kuma farare-fararen mun koma launin kunun kanwa. Haka suma duk ta cika mana fuska duguzumzum, babu kyan gani. Da a ce za mu fito cikin mutanen da ke cikin gari, to da babu abin da zai hana mu sa ƙananan yara mafarki.
Baccin ya isa haka nan, ya ce da ni yana zazzare idanunsa kamar wani ubana. Kar ka tona ka ga yadda nake tsoronsa, ba don komai ba kuwa sai don azabarsa. Mu uku ne a ɗakin, duk da yake kuwa ɗakin bai ishi ɗan ƙaramin yaro ya kwanta ciki ba, in dai har ana zancen duniyar mutanen kirki ne. To amma a nan haka muke zaune a danƙare guri guda kamar kifayen gwangwani. Ɗauki hannunka, ya ce da ni. Na ɗauki hannuna sannan ya fara shara min mari. Sai da ya mare ni sau 12 sannan ya sa ƙafa ya daki ƙirjina. Gyaran kenan, ya ce da ni yana muzurai. Wannan shi ne ƙa'idarsa a kullum, idan ya riga mu tashi daga bacci sai ya mammare mu sau 12. Idan kuma ka riga shi tashi sai ya ce sai ka mare shi sau 5. To idan ka mare shi ɗin sai ya ce kowanne mari a matsayin mari 10 yake, 50 kenan. Yau shekara 3 kullum haka muke, babu yadda za mu yi tunda ya fi ƙarfinmu, domin idan ka biye masa yana iya hallaka ka baki ɗaya. Na dube shi cikin takaici, ɗan lange-lange da shi kamar lilo, amma sai ƙarfin tsiya kamar shari'a. Na dubi siraran hannunsa. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin wannan littafi, littafin Birnin Sarauniya, littafin Abdulaziz, littafin Nazir Adamu Salihi, littafi na biyu wanda ni Shuraihu Usman ke karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Sai a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa yadda za a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.